Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 9. Zuciyata ba za ta ɗaure wa ɗaukan haƙuri ba, wutar fansar mahaifina ita ce kawai take ruruwa a cikin zuciyata. Sai duk sanda na kalli fuskar Falmata ji nake tamkar fuskar mahaifiyarta na kalla. Sorry, ba zan iya doguwar rayuwa da Falmata ba, dole ne zan rabu da ita. Dr. Sahib girgiza kansa ya cike da haushin dokta, ya rasa wani irin mutum ne shi, san ba shi da fahimta bare kuma ɗaukan shawara. Abin da ya sa a gaba shi kawai yake aikata. Dubansa Sahib yayi ya ce, shi kenan, ka je ka yanke wa kanka hukunci tunda kai ne ka haifi kanka. Babu wanda ya sai faɗa maka tunda kai ne ka fi kowa sanin gaskiya. Amma ina mai tabbatar maka akwai ranar da za ka zo kana nadama, kana neman taimako amma ka rasa samun mai taimakonka. Saboda masu taimakonka ka watsa musu ƙasa a ido sanda suke taro ka suke nuna maka hanyar gaskiya. Ka sani Ubangiji sai ya yi wa wannan yarinyar sakayya a bisa cutar da kake mata. Dokta, anya ko saboda matsalar iyayenku kake wulaƙanta Falmata, ko dai saboda ba ta haihuwa ne kake wulaƙanta ta? Ɗago kansa dokta ya yi da ya kaɗa ya yi jajur ya dubi Sahib tare da girgiza kai ya ce, kar ka kai zarginka zuwa ga rashin haihuwar Falmata, domin kuwa ba wai kwata-kwata ba za ta haihu ba za ta taɓa haihuwa ba ne a rayuwanta, matsala ce kawai take da shi, kuma muna saka ran za ta samu sauƙi, kuma ko da Falmata ba za ta haihu a rayuwanta ba, ni zan iya zama da ita a haka, saboda ka fi kowa sanin yadda nake son Falmata, sai dai ƙaddara ta shiga tsakanina da soyayyarta. Matsalar da aka samu, na fi son iyayena a kanta, soyayyarsu ta fi ƙarfi fiye da wanda nake mata. Don Allah sai mu bar maganan nan haka. Ko baka ce dama dole zan bar ta tunda ba son gaskiya kake ba, amma ina son ka san abu wanda kowa yake kallon ka da ita. Tun can dama ba soyayyar gaskiya kake mawa Falmata ba, shi yasa ka juya mata baya lokaci guda. Ya faɗa masa maganan tare da tashi ya bar bedroom ɗin. Dokta bin sai yi da kallo cikin sanyin jiki har ya fice. Kwanciya ya yi a bed ɗinsa tare da yin ringine yana kallon sleep. Muryan Habib ne kawai take masa yawo cikin kunnensa. Runtse idanunsa ya yi yana jin wata sabuwar tsanan Habib cikin ransa. Ka adana matarka domin kuwa har yanzu ina son ta. Tsaki ya ja, still fix ɗin Anti Jalila yana hannunsa rungume. Shi kaɗai ya san zafin da yake ji na rasa iyayensa da ya yi. Tashi ya yi yana sauke ajiyar zuciya ya ajiye fix ɗin tare da kwalawa Ladiyo kira. Cikin sauri kuwa ta shigo da sallama. Nuni ya mata da ta tattara kayan da ya zubar a ɗakin. Da to Ladiyo ta amsa, sannan shi kuma ya shige falo ya zauna zaman jiranta. Falmata tun da ta shiga bedroom ɗinta hawaye ya ɗauke daga idanunta, sai zafi kawai da zuciyarta ke mata. Ita kanta tana mamakin irin matsanancin soyayyar da take yi wa dokta. Zuciyarta ta kasa haƙura da shi. Soyayyarsa ji take tamkar ranta, hakan yasa take jin rabuwa da shi tamkar rabuwa da rayuwanta ne. Me yasa dokta yake wulaƙanta ta haka bayan shi ma ba shi da tabbacin iyayenta suna da hannu cikin ɓata iyayensa? Zama ta yi bakin bed ɗin ta zuba tagumi cike da damuwa. Ta daɗe zaune tana cikin tunani kafin ta tashi cikin nutsuwa da kuma damuwa ta nufo falo. A zaune ta hange sa, dama kuwa bedroom ɗin nasa ta nufa. Wajensa ta taho ta faɗa jikinsa tare da saka hannunta ta ƙanƙame sa, sai kuma ta sa kuka. Kusan suman tsaye dokta ya yi jinta a jikinsa da ya yi. Ajiyan zuciya ya sauke ya kuma kasa ya kice ta ɗaga jikinsa, domin kuwa rabon da su haɗa jiki da ita tun da wannan mummunan lamari na iyayensu ya faru. Shiru ya yi kawai yana jin sautin kukanta. Cikin muryan kuka ta ce, ban san wani irin soyayya nake maka ba, ni dai na san ba zan iya jure rasa ka ba. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka rabu da ni saboda kuskuren iyayena. Wallahi ban kai ƙaranka wajen Hajja ba, don kuma ce mata ko ban kuma ce mata komai ba. Ban san dalilin da ya sa ta maka haka ba. Ka yafe min don Allah, kar ka yi fushi da ni mijina. Ta ƙarasa maganan tana kwantar da Tana kwantar da kanta a ƙirjinsa, still shiru bai ce komai ba. Ita ma shiru ta yi tana laɓa a jikinsa. Dokta jin wani abu ya fara yawo tun daga tafin ƙafarsa zuwa kansa, ya sa shi saurin ɓare ta daga jikinsa, ya tashi da sauri ya bar falon duka. Kallo Falmata ta bisa da shi cike da tausayin kanta har ya fice. Ta daɗe zaune cikin falon kafin ta koma bedroom ɗinta. Maji kuwa a ƙofar gidansu Habib ya sauke ta. Murmushi ta yi tare da cewa, "To Habib, na gode." Shi ma Habib murmushi ya yi tare da cewa, "Ok, ki gaishe da mama, sai mun yi waya." Za ta ji Maji ta ce tare da shigewa cikin gida. Anti Yana kuwa tun ɗazu zaman jiran ganin Falmata take da takardar sakinta, amma ina, shiru take ji wai malam ya ci shirwa. Ya gana da ta shigo ne ta zauna Anti Yana ta ce, "Oh, ni ya hana su, wai tun ɗazu fa nake zaune nake jiran na ga yarinyar nan Falmata ta shigo min da takardar sakinta, amma shiru babu wani motsi." Murmushi ya gana ta yi tare da cewa, "Wai ke tunani kike dama Hassan zai saki Falmata don kawai wannan rashin mutuncin da Hajja ta masa? Kin manta waye Hassan kenan. To wannan dalilin ya yi kaɗan ya sa ya sake ta. Wai ma Anti Yana, me riban ki idan Hassan ya saki Falmata? Me yasa kike son ya sake ta?" Tsuka Anti Yana ta ja tare da cewa, "Ke ya gana, ba ki ga dalilin ba kenan? Ba kya ganin yadda yake wahalan da rayuwanta, kullum cikin baƙin ciki take a gidanta? Wace uwa ce ranta zai yi daɗi ta ga ‘yarta wacce ya kamata a ce tana taimakonta cikin wahala? Babu wannan uwar. Komai lalacewan uwa tana son ta ga ɗanta cikin jin daɗi. Duk abin da zai yi domin dawo da hankalin Hassan kan Falmata ta ƙi ta bani haɗin kai. Na je wajen malamai sun min aiki a kansa, amma abin ya ƙi cinsa. Na karɓo wanda za a sa masa, yarinyar nan ta ƙi bani haɗin kai. To ya zan yi idan ba na nemi auren ya mutu, ta zo ta samu wani mijin ta aura wanda za ta samu kwanciyar hankali?" Jinjina kanta ya gana ta yi ta ce, "Tabbas kuwa Falmata ba ta da farin ciki a gidan aurenta, kuma ita ma tana da laifi na shige taurin kai da tausayin wanda baya tausayinta. Ni dai abin da zan faɗa miki, tun da layar nan tana nan ki ɗauka ki je gidan da kanki ki saka ki kuma ja mata kunne. Allah ya isa idan ta cire, kin ga kuwa idan tana neman albarka ai dole ta bar sa. Kin kawo shawara mai kyau. Zan je da kaina, amma ba yanzu ba, sai an kwana biyu saboda tsaro." Hakan ya fi, ya kamata ki je kam. Bara na je wa Hajja aiken gidan su Maji. Sai kin dawo Anti Yana ta ce. Fanna, Fanna, Hajja ce mai ƙwala mata kira. Amsa Fanna ta yi tare da shigowa ta zauna kusa da Hajjo ta ce, "Gani anti." Ruwan wankan Umma ya yi zafi ne? Eh, ya yi zafi daidai wanka. To maza tashi ki je ki ɗiba ki sirka ki kai bayan, sai ki zo ki taimaka min mu kai ta. To Fanna ta ce tare da tashi ta je ta ɗebi ruwan ta kai sannan ta dawo. Hajja ita ce ta tayar da Umma sannan Fanna ta tallafe ta. Suka kai ta bayi. Fitowa Fanna ta yi ta bar Hajjo ita ce ta mata wanka tas. Sannan ta kira Fanna ta ce ta kawo mata kayan Umma a sif ɗin Umma. Fanna ta ɗauko kayan ta kawo Hajjo ta sa mata sannan suka fito da ita suka kwantar. Wannan karan idanun Umma a buɗe suke tana bin kowa da kallo sai hawaye ya zubo mata ta ce, "Za ki samu lafiya Umma, da yadda Allah za ki warke ki dawo kamar da Umma na." Hajjo ma tausayin Umma ke bata. Mace mai kazar-kazar da son 'yan uwa, mace mai kirki tana kwance cikin jinyar da ba a gane kanta ba. Suna nan zaune Hajja ta shigo. Hajjo ce ta gaishe ta ta amsa fuskanta a sake. Duban Ummi ta yi ta ce, "Sannu Yumuru, Allah ya baki lafiya. Ki tashi ki tsaya a kan 'ya'yanki. Na san dukkan wannan abin da ke faruwa tsakanin Hassan da Fatumu, da kina da lafiyarki ba za ki bari hakan ta faru ba. Allah ya yaye miki." Da amin Hajjo suka amsa. Hajja ta juma zaune kafin ta fita tana cewa, "Fanna ta zo ta aike ta." Can kuwa gidan dokta cikin dare kowa ya yi nisa da bacci amma ita Falmata Nata idanun biyu ne, ta kasa bacci, gashi gobe tana son zuwa school, daga nan za ta biya gida ta duba Umma. Bata san kuma ta yaya za ta sanar da dokta ba. Ta jima tana nazari har barci ya ɗauke ta. Yayin da shi ma dokta yake nasa bedroom ɗin bacci ya gagare sa. Maganganun Hajja da Habib ne kawai suke masa yawo cikin kunne. Bai taɓa jin haushin Hajja irin wannan karon ba. Wai shi Hajja take kira banza a banza. Duk abin da aka masa ba ta gani ba. Ta fi son 'ya'yan kawu Bukkar a kansu. A cikin zuciyarsa ya furta, babu komai, rayuwa ce. Tashi yayi ya shige toilet ya ɗaura alwala. Fitowa yayi ya tayar da sallah. Duk sujjadar da zai yi sai ya roƙi Ubangiji da ya bayyana masa mahaifinsa da 'yar uwarsa cikin ƙoshin lafiya. Bayan ya idar da sallar ya juma yana musu addu'o'i, sannan ya ji zuciyarsa ta masa sanyi. Bed ɗinsa ya hau ya kwanta yana bin gefen da Falmata ta saba kwanciya da kallo. Lumshe idanunsa ya yi tuno rayuwarsu ta baya mai cike da kwanciyar hankali da soyayya. Yau ɗaya kawai sai da ya ji kewarta cikin bedroom ɗinsa. Fulo ya jawo ya ƙanƙame tare da rufe idanunsa. Masu sauraro, ku dakace ni.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.